Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka tafi ne a ɗan takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne na shigo wanda za mu gabatar muku da bakon da muke tare da shi a cikin wannan gida a yau a cikin wannan shiri namu. Malam Umar, gare ka.
To Barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, a yau mun karɓi mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum wanda kuka saba ganinsa kuma da jinsa a musamman da yake ba da gudunmawa a wurare daban-daban, ciki har da Kaftan, wato Hassan Sardauna. Allah wai barka da shigowa.
Malam Umar da
Khadija.
Khadija yata, barkanku da safiya tare da masu sauraron mu a daidai wannan lokacin da ganin mu.
To, masha
Barkan mu dai, barkan mu, ina fatan an wayi gari lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To yallaɓai, mu fara kallon wannan hukunci da kotun koli za ta yi a yau wanda Atiku Abubakar da Peter Obi har ma da shi shugaban ƙasa Tinubu za su san makomarsu.
Na'am.
Me ake zaton zai faru ne musamman a kan abin da ya shafi dambarwar nan ta takardun makaranta na Chicago, ya yi bai yi ba, a'a ya miƙa wa hukumar zaɓe wasu takardu da ba su ba ne da makamantansu, har ma da wata doziya da ake son FBI ta bayar wanda ya ƙunshi wato kundin shi wannan shugaba Tinubu na rayuwarsa da ya kai shafuka har 1000 da wani abu wanda ya yi zama a Amurka, wanda kuma wasu daga cikin jam'iyyun adawa nan suna ganin ba zama ne ya yi na wato kamar zama ne na tasha aka yi da kurakurai da yawa wanda inda za a ba su wannan rahoto za su iya. Shin ya ka kalli wannan ma shari'u ne da ya kamata a ce an saurare su yanzu bayan zaɓe ko kuwa?
To, Malam Umar, abin da yake akwai duka wayannan mutanen da suke cikin kotu, na san cewar kowa na cikin tashin hankali ganin yana fata ko suna fata yin nasara a rana irin ta yau. To, amma idan ka ɗauko tarihin ɗan adam a matsayina na musulmi, akwai inda manzo yake cewa duk mutumin da aka tsananta mishi bincike, to sai an same shi da laifi.
Gaskiya.
So shi yasa ma a wani lokaci za ka ji ana cewa kar ku zurfafa bincike.
Ƙwarai da gaske.
Bincike.
Domin ka matsa da bincike, ko limamin unguwanku ne ba za ki bi shi sallah ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To a da daidai nan wurin abin da nake so na ce shine, a musamman rayuwa irin ta matashi tana cike da abubuwan ban al'ajabi, abin tashin hankali da lura ta inda duk baka tunani.
Gaskiya ne.
To shi shugaban ƙasa Alhaji Ahmed Bola Tinubu ya rayu a ƙasar America inda ya yi wata jami'a ta jiha, wato Chicago State University, wanda kuma tarihi ya nuna kafin yau ni a ɓangare na yi bibiyan tarihinsa bayan rikicinsa akan wannan takardun tun yana gwamnan jihar Lagos.
Lagos, haka ne.
Ya yi karatun nan, ba wai bai yi karatun nan ba. Domin abin da yake faruwa shine idan muka yi karatu a ce baka da classmate ko? Akwai classmate ai ko?
Lallai kuwa, abokin karatu.
Yawa, to ba ma bayan classmate yana da wanda yake gaba da shi, wanda ya ma albishir sanda ya zo makarantar ya ce za mu gama tare.
Haka ne.
Ga shi dai kana gaba na amma za mu gama tare. Tunda yanayin karatunsu na ƙasar America ba irin namu ba ne. Akwai abin da ake cewa irin pre kaman ba me suke ce mishi IJMB.
Oh, eh.
Idan da ya zo lokacin yana pre degree. So yawan abin ƙoƙarinka shi yake haifar maka yawan kusa-kusan da za ka iya ɗauka ka haɗa ka kammala.
Zai za sa a tura ka. To.
Ana kwatankwacinsa ne abin da muke yi nan wai shi Open University. Kana iya gama karatu fiye da sauran ɗalibin da yake jami'ar Ahmadu Bello ko Abuja ko wata duniya, domin irin akwai yanayin da suke tsarin su ba kamar wa'ancan ba.
Eh. Gaskiya ne. Na gane.
Kuma an yarda da wannan tsarin. To ko da ya zo sai ya zamanto ɗan baiwa ne, yana da ilimi. Ya karanta accounting ne.
Eh, haka.
So he's a good mathematician. Sai zama ya zama tutorial abin nan kamar a ce tutorial personnel med ne, amma tunda kanka ya fi ja sai kai kake tara mu kake koya mana.
To.
Wannan sai awarding ɗinsa grade shekaran da ya fara ya gama wannan ya fara zuwa na IJMB ɗin nan, pre-university degree ɗin nan.
Sai zamanto ya zama cikin first class na student na wannan lokacin. So wannan sai ba shi dama, sai ya kamo wancan wanda nake ce ma, Kuma ran da za a gama, sai da a kan jerin wanda suka yi na ɗaya, to irin wanda suka yi bakin first degree, sai yana cikin high table, wanda wancan kuma baya cikin high table.
Na gaba da shi, na gaba.
Har ma da aka kira wancan, sai ya zamanto wancan ya ƙi tashi, sai ya faɗi sunan daidai, sai shi Asiwaju ya faɗi sunan wancan daidai, sai aka faɗa, sannan sai ya taso ya zo ya zauna a inda ya zauna. To kaga idan mutum na cike da irin wannan tarihi, sai wani ya ce maka wai bai yi jami'a ba, akwai abin dubawa. Ɗaya kenan. Na biyu, irin kafar yada labarai ta BBC World Service ta yi bincike, ta yi na nanaha, ta kuma tabbatar da cewar wannan mutumin ya gama karatunsa a wannan jami'ar. Bayan wannan, kafin haka akwai wani ɗan gidan Atiku wanda ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Ebele Jonathan mataimaki na musamman akan harkan fasahan zamani, wato Reno Omokri, ya ce ya je ya kashe dala 15,000 domin ya yi bincike na kwakwab, ya kuma tabbatar wannan mutumin ya yi wannan karatun, su ma daina bata lokacin su. Akwai lokacin da aka yi hira da shi a Arise TV. To bayan wannan duka dai abin da yake akwai, sai akwai wani abu da mu nan ba mu da shi, shine Act na Student Privacy, Rights of Student Privacy.
Wanda za a ɓoye ma sirrin.
Doka ce a ƙasar America, kawai dan Khadija ta gama karatu, ana ta ko ta gama ko bata gama ba, kawai sai ka je ka ce kana son a duba maka sakamakon jaraba, baka da wannan dama, sai ita da ta gama, ko kuma in akwai mai ɗaukan nauyinta na gama biyan karatun. Irin wannan shine kaɗai ke da haƙƙin ya ce a bashi wannan sakamakon, sai ita. Amma in ko ba ta dama, a zuwar ita take biya, ko da mahaifinta ne, wallahi ba za su bashi ba. Wannan ai rigimar an yi ta fafata da ita shi wannan tsohon shugaban ƙasan America Barack Obama na shekara 8 yana shugaban ƙasa. Haka Donald Trump ya fafata da shi. So shi da yake wa'annan abubuwan, shi shugaban ƙasa yana sane da abin da wa'annan ba su sani ba. Saboda haka ai idan ka duba ka kalli ai zaman su na ran nan.
Gaskiya ne.
Shi lauyan da Atiku ai ba shi ne ya samo abun direct daga inda ake samowa ba. Ya ce lauyan sa ne na London. Haka ne?
Ƙwarai.
To a lauyan sannan London ai bai nemi izinin abin nan hukumar shari'a ta ƙasa ba. Bai rubuta musu zan je ba, bata ba shi umarni ba. Ka ji ɗaya?
Ɗaya.
Sannan ma ba inda ya karɓo, ai ba lalle ba ne wannan mutumin gaskiya yi. Kaji na biyu, a ita harkar shari'a yadda take tahowa kenan. To wa'annan abubuwan, amma akwai inda aka ce a cikin bayanin, idan kana kallon tambayoyin, ya nuna cewar ai takardun da suka gabatar sun saba wa juna. Shi in ji lauyar Atiku kenan. To a ɓangaren wa'annan kuma, a irin takarda sai suka ce ai su sun tura takarda da izinin kotu, kuma takardan da aka ba su a can wurin ita ce ya gabatar a wancan shekarun da ya yi takarar sanata 1991 ne ko zuwa da biyu ne.
Eh.
To idan ka duba wayannan abubuwan, zaka ga tunanin mutane sabanin shari'a ne. Domin ita shari'a abin da take magana a kai akan zahiri da kuma abin da yake kan doka. Kaga na farko cewar in ma za a yanke hukuncin cewar ba a irin ma'ana ba a saurari bukatun Atiku ba, to ai lauyansa da ya je ba shi na nan ba ne da yake wakiltansa a kotu. Lauya ne da ke zaman kansa nashi daga ƙasar Ingila ya tura ya je wannan binciken. Saboda haka tunda ba wanda yake wakiltan kotu ba ne, kotu ba ta da ruwa da tsaki da wancan wanda ya je. Sannan kuma tunda ba kotu bace aka nemi izininta ta ba da takardan wannan, kuma aka yi wannan ba tare da wanda yake wakiltan su nan ba, har yanzu babu magana da ta yi daidai da abin da tunanin mutane zai faru.
To amma yanzu abin da 'yan Najeriya za su gani, wannan shari'a mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba, ko akwai inda gaskiya ta fara karkata cewa za a iya
Idan ana magana ne domin takardunsa, ba wani mace ciki a ciki, Malam Umar.
An ma san me za ta
An san magana ne kawai, ba za a yi saurare su ba. Ina son ka san da cewar akwai abubuwa makamance ne wa'annan abubuwan da suka faru a tarihin siyasar duniya da na Najeriya. Ina son ka san da wannan. Ko kwanan nan ayi maganan wani dan majalisa a jihar mu na tarayya ba da takardu, har ma kotun tribunal na ƙaramin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen shari'a siyasa, menene zaɓe, ta ce ba da takardu.
Zaɓe,
Amma kotun ɗaukar kara ta tabbatar cewar shine ba wannan maganan ba magana ba ne. Ina son ka san wannan.
Ƙwarai.
An yi wannan rigimar a nan Abuja, a ciyaman mai ci na yanzu, Na karamar hukumar birnin tarayya, wato municipality na Abuja, was something Christopher Mai Kalangu.
Kalangu.
An waye gari a kotun karamar kotu ga an faɗi an yi maganar takardun, amma a babban kotun an watsar. Kuma ga su nan babu wani abin, hujjojin baka da yadda za ka yi.
Wannan ma ana sa ran abin da zai iya faru.
A to ai abubuwan da na bayyana maka a irin ni fahimta ta, ban san abin da shauran mutane suke fahimta ba. Kila dan Hausa zai iya bugowa waya ya ce man saboda ni dan jam'iyyar APC ne, ka san tunda dan kishiya ne riko mai haƙuri. Amma dai iya abin da na fahimta, turanci ne kawai ake yi. Inda wani abu ne da ya shafi harkan zaɓe ko yawan ƙuri'u ko kuma ka gane wa'annan abubuwan, a'a, an soke nan an tada can, kamar inda Peter Obi yake. To amma shi Peter Obi sai zamanto ya kasa kawa, ok, to kai ne kai zaɓe, sai zamanto kai ne rahota na Arise ko na Kaftan, to sai zamanto wai kai ne za ka yi shaidan an yi ƙuri'an menene ake cewa cushe ko ƙarin ƙuri'u ko kuma hana ba da daman a yi zaɓe, wanda kuma shi Malam Sadiq ko Abubakar shi ne mai ake cewa returning agent na jam'iyyar Labour.
A, ba zai yiwu ɗan
Shi bai zo da wannan ba, ba da wannan hujjar. Kai da kake dan jarida ko kuma ni da nake dan sa ido da ashe dama ni dan jam'iyya ne, ni ne na koma nake wannan. Ina na ganin ka fahimci maganar da ake.
Na fahimta.
In ana neman abin da ake cewa irin su form EC4 ɗin nan, 7 kai ko ba ni da shi, ba ka da shi, saboda kai ba kai ne abin nan, kawai ka je kai sa ido ne sai ka buge da ba da shaida.
To masha Allah, dai kusan duka jami'an tsaro suna nan a nan birnin tarayya Abuja, ana ɗaukan matakai don ganin yadda wannan shari'a za ta kai ga gaci. Mu kalli batun sakin Abdulrashid Bawa. Shin an rasa laifin da aka kama wannan bawan Allah da shi bayan an tuɓe shi har ma an maye gurbinsa da wani? Don ba mu ji cewa an ce ga abin da ake tuhumarsa ba, ba a gurfanar da shi a kotu ba, ba a ji cewa an ba da belinsa ba. Kawai sai aka gan shi cikin iyalansa, labarin ma DSS ba ta sake shi ba. Shin kamar akwai abin da ake ɓoyewa ne?
To akwai wani abu da yake cikin harkan dokan ƙasa wadda ba dole ba ne da ni da kai a sanar da ni ko a sanar da mu.
To.
Amma abin da yake akwai mutumin da yake public servant shine mai a Hausance
Ma'aikacin gwamnati ko mu ce,
shugaba irin wannan na gwamnati. Ya kamata duk abin da ya yi a ce da kai da ni da Khadija mun san menene yi. To amma kar ka manta, ɗaya daga cikin dalilai da aka yi, an tsakuro mana labarin cewar an ce ya sauka daga kan kujeran, ya ƙi sauka. Ka fahimci wannan magana? Kuma an ce cika takardar mai ake cewa kuke in an je kama mutum a police station ko abin nan, ka ba da dalilai kaza, irin ɗan takardar nan da ake ba da In an zo ka rubuta abubuwan da ka sani game da, ya ce shi to saboda me za ya rubuta, dan ba ga mai laifinsa ba.
Report.
To koma menene dai, da ƙarshe an yi sabon shugaban EFCC, bi ma'ana ya yadda ya sauka kenan.
Shugaba,
Haka shi ma na Emefiele, in baka manta ba, haka aka yi.
Shi ma ya sauka.
To koma menene, siyasa tana nan, baka iya cire al'amarin a siyasance, saboda shi ma da ya yi shugabancinsa baya ya wuce wasu abubuwan da suke faruwa, zaka iya fahimta akwai siyasa a ciki. To saboda haka ƙasar ta koma. Amma koma menene, mu mune mishi fatan alheri da addu'ar Allah ya kawo mishi abin da ya fi alkhairi. Kuma wannan abin da ya faru, Allah ya sa jarabawa ce, kuma Allah ya bashi ikon cin jarabawa. Domin idan ka ɓata lokaci akan wannan abubuwan, ai ba shi kadai aka cire ba, ai mutane da yawa aka cire. Kuma a gwamnatin baya an yi shi ma hakan. Sai dai kawai abin da yake na bambanci shine wannan bai daɗe ba da aka kawo shi, kuma ba ambata ga laifuffukansa ba da makamantan haka. Ai kamar me yake da suna, wannan wani Pasto Suleiman ne ko?
Eh, Pastor Suleiman, ƙwarai.
Yake cewa shi abin duniya na bashi mamaki. Mutum ne ya waye gari ya canza kuɗaɗen mutane, bayan ya canza sai ki ga mutum ya yi tsirara a banki, mutum ma ya faɗi ya mutu, mace ta a kai ta asibiti a ce ba kuɗi, ba a karɓan transfer. Transfer nan sai ki yi sau 10 ba za ki ga alert ba, ko sai ki cire kuɗin ki sau 10 ba za ki ga alert ba.
Ne ƙi tafiya. Ƙwarai da gaske.
Duka wannan masifar da aka sa mutane a ciki, wai da aka tashi kai mutum kotu ya kaga yana riƙe da Bible ko Alkur'ani, ya ce wannan al'amari an raina mutane. To wa'annan abubuwan abun dubawa ne. So saboda haka masu riƙon madafin ikonmu, Wallahi yata, ina tabbatar maki da cewar ba su da kunya, kuma Allah ya sa wata ran su zama masu kunya nan gaba.
To, amin.
Wanda muke ciki.
To amin ya rabbil alamin.
To, amin. Mu je ga wannan batu mai ban takaici na Janar Alkali, wanda wani shaida ya gabatar a kotu cewa bayan fa an kashe wannan bawan Allah, an ma cinye namansa, an sassa, an daddatsa namansa, an ma yi safarar naman, ana jin cewa ma cinye shi akai. Shin wannan maita ta kai ga haka a jihar Plateau, a ce 'yan adam suna cin naman mutum haka? Kuma laifin mai wannan mutum ya yi? In watakila satan mutane ne, ai ba za a ce har janar na soja wanda ya bauta a ƙasa haka za a tare shi a yi masa irin wannan ɗanyen aiki ba.
To, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko, Allah ya ji kan General Ali Alkali, Allah ya rahamshe shi, ya sa ya huta. A wannan abin takaici ne da bakin ciki idan wannan labarin da ake ba da ya tabbata. Amma ina son ka gane wani abu. Ƙiyayen da aka dasa al'umman Najeriya, musamman a wasu yankuna na arewa, irin jihar Filato, jihar Taraba, jihar Benue, jihar Kaduna, yana da haɗari. Haɗarin ya wuce yadda kake tunani, ya kuma shiga irin jihar Adamawa. Wani abu ne aka ɗora mutane a kai: idan kai ba musulmi ba ne, to ana nuna musulmi makiyinka ne. Idan kai musulmi ne, ana nuna wanda ba musulmi ba makiyinka ne. To amma abin ya fi ta'azzara a irin waɗannan jihohin da na ambata. Za ka sha mamaki idan ana magana an ce an cinye namar Alkali a Filato, ni ba zan yi mamaki ba, domin za ka wayi gari ka ga an tada rigima marar dalili kawai domin a yi ma wani ɓangare illa inda ake da daman a yi musu illa. A misali, ai ɗaya daga cikin 'yan uwanku ɗan jarida ne ya rubutu a WhatsApp na Premium Times, ko ka manta ne? Shi ya hassasa wani rikici da aka yi mummuna bayan an yi taro na siyasa na ƙasa na APC.
A wancan
Ina son ka san da cewar abin ya kai matsayin ana nuna maka cewar a lokacin yaran 'yan siyasan tsohon sifika lokacin, Honorable Dogara, saboda kaga ga su ba musulmai ba ne, amma wasunsu sun sha sara, an kona musu wasu motoci, kawai laifinsu suna APC.
Sosai, sosai.
Kuma an ɗora mutane akan cewar jam'iyyar APC jam'iyyar musulmai ne. Abin da yake abin takaici da ban tsoro shine wannan al'amarin a arewa yake faruwa, baya faruwa ko a ƙasan Inyamurai ko ƙasan kudu mafi kudu, kudu maso kudu ko kuma kudu maso yamma na Yarbawa.
Yarbawa.
Sai a inda jinsin nan idan ka bibiya sai ka ga in ka ƙirga mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, akwai musulmi. In ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, in musulmai ne kila bakwai akwai wanda ba musulmi ba. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a wurinmu, domin wannan ina sauraron tsohon sakataren gwamnatin baya na farko da aka cire, Babachir, yana fito da wasu kalmomi na ban tsoro wanda in ka kalli Babachir bai da wata daman da Allah ya mishi bayan ta hanyar ɗan yan uwansa musulmai. Shi ba kowa ba ne bayan wannan.
Oh, haka Ta tabbata haka?
To waye mishi? Abubuwan da yake faɗi idan ka saurara da irin in yana ya shiga gidan talabijin yana magana kamar yana gaya ma Nasiru El Hikaya dan uwanka cewar wai kamar musulmai sun rena su. To waye Babachir in ba dan an mai sakataren gwamnati ba? Waye Babachir?
Kuma musulmi ne.
Daidai da ƙuri'un yana APC bai sai ce APA Hong ba, karamar hukumar da ya fito da shi da Mustapha Boss a lokacin. Amma Mustapha Boss da yake yana da kunya da aliyakana, kuma ya fi shi ilimi, ya san ciwon kansa, ba ka jin irin waɗannan kalmomi a cikin su. Yanzu idan ka je gaban sakataren gwamnatin Najeriya na yanzu, wa yake da suna?
George Akume.
George Akume. Kai ka san dattijo ne, amma ka rasa abin da yake damun irin waɗannan mutanen da cewar musulmai sun rena su, baka hana su ci ba. Idan ka je jihar Filato, su ne gwamna, su ne mataimakin gwamna, su ne kwamishinoni. Akwai sanda aka yi a kwamishinoni 10 da aka yi a jihar Filato, babu Bahaushe ko ɗaya ko ɗan arewa, ba musulmi guda ɗaya. Sai da Simon Lalong ya zo aka ba su kwamishinoni. Ina son ka ma san cewar shugaban karamar hukumar Jos ta Arewa, ka san dai ba za a yi zaɓe wani ya kada musulmai a wannan wurin ba, sai tun 93 da aka yi ta na NRC SDP, sai lokacin Simon Lalong. To idan muna duba waɗannan abubuwan, ya kamata mutane su gane ba su da wani yanki. Kan ka zama ɗan Najeriya sai da ka zama ɗan arewa. Kan ka zama ɗan musulmi sai da ka zama ɗan arewa. Kan ka zama Kirista sai da ka zama ɗan arewa. Ya kamata mutane su yi wa kansu adalci. Babu abin da ya fi kome daɗi Abin da ya wuce zaman lafiya. Amma hakan yana tabbatuwa ne da wani dalili guda, shine adalci.
To,
Shi Allah yana tabbatar da adalci a shugabanci idan da adalci, ko da kafirci, amma
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
bai tabbatar da shugabanci idan da zalunci, ko da musulunci.
Zalunci.
Dole ne sai shugabanninmu sun ƙara asasa adalci cikin rayuwarsu. Kaga wannan maganan da yasa nake faɗin wannan maganan, akwai inda mu muke da laifi musulmi, akwai inda su suke da laifi. Ba ka da wani dalili da yau a jihar Filato za a ai an kisa na akwai mutumin da na yi hira da shi, waya za a yi Bahaushe ya fitar da ɗan takarar gwamna a jihar Filato? Waye ne Bahaushe? Ana maganan wannan wanda ya auri wannan yarinyan Laila ɗin nan, Gagdi, ɗan majalisar Kanam.
Gabdi, eh, haka, eh, dan majalisar tarayya ƙwarai, eh.
Ka fahimci wannan magana? Wani abokina ne, tsohon mataimakin karamar hukuma ne, yake gaya min waya za a yi Bahaushe.
Wato Bahaushe ba komai ba ne, eh.
Na ce, "Ah, yanzu kai ne kake faɗin wannan maganan?" Na ce, to albishirinka, ko Simon Lalong bai ci zaɓe ba, sai an bashi minista. Kuma kai shine dai ministan jihar Filato, ko kana so ko baka so.
Oh, ba ka so.
Kuma an yi shi, gashi yau muna gani. Na ce ai abin da nake so ka gane shine tafin hannu baya tara rana idan ta fito, ba
Rana.
Ƙwarai da gaske.
ta kare shi.
Ƙwarai.
So abin da yake akwai shine ana ɗora mutane akan keken kara. Ai ka san keken kara, kai ka san ƙarya ne, ba keke ba ne, na kara ne.
Ƙwarai. A.
To irin abin da ake ɗora mutane a kai kenan. Kamar yanzu mutum ya ce maka ɗan arewa ba kowa ba ne. In za a shekara miliyan 100 a Najeriya, in dai akwai arewa da kudu, ɗan Najeriya bai cin zaɓe sai ɗan arewa ya zaɓe shi. Wallahi la'azim la ilaha illa huwa. In dai arewa nan ne na Najeriya nan da muke ciki.
Gaskiya ne.
So ɗaya kenan. Sannan na biyu, ba ka da yadda za ka yi ba za ka rayu a jihar Filato ko a jihar Kaduna ba tare da Kirista da Musulmi ba. Idan kuka yadda wannan zamantakewa ne Allah ya haɗa ku, to ku yi wa kanku adalci. Adalcin shine ku yi wa mabiyanku da ‘ya'yanku, ku ilmantar da su akan wannan tsanar ba za ta biya ku ba. Yanzu akwai wani abu da ya faru kwanan nan da aka dinga cece ku ce.
Ƙwarai kuwa. Illa hasara da take jawowa
Yanzu a ce kamar wai general guda an waye gari wasu mutane 'yan ƙato da gora, marasa kishi, marasa kirki, mara mutuncin, ba san Allah ba, ba Allah ba su da ranar sanin Allah, su ci naman ɗan adam. Kai idan a ƙasa ce da ake doka, mutum dan ubansa ba za na janye kalmar nan ba sai an ɗaure shi ba. In baka ɗaure shi ba, me ya kamata? In ka ɗaure shi ma, ka rataya shi. Abinda gwamnatin Najeriya suka kashe akan mutumin nan lokacin da yake dan makaranta Nigerian Defense Academy, in ka ji miliyoyin sai ka sha mamaki.
Gaskiya. Allah. Ƙwarai.
Yau a irin miliyoyin na yau, a kai ka ɗauka mutumin nan ya je course London, ya je course Uganda, ya je course Russia, ya je course Ingila, ya yi kaza a kaza, ya riƙe bataliya kaza, ya riƙe brigade kaza, ya riƙe command kaza.
Ƙwarai.
Wai duka kawai sai ɗan iska ɗan tasha ya yanka shi ya mai gunduwa gunduwa, kuma ya dafa, kuma a ci namansa, kuma wa'annan mutanen wai su zauna lafiya. Saboda Allah ya ilahi alamina.
Subhanallah.
Alhaji Umar da yata Khadija, ina wannan abin za a ce ana neman zaman lafiya? Ta yaya za ka ga abin arziki da alkhairi a ƙasa?
Ani gaba ɗaya jikina ma yayi sanyi.
Domin idan kika duba abin shine wai mutum yana son ya zauna lafiya, yana son ya ci lafiya, yana so ya kwana lafiya a al'umman da suka yadda su yi irin wa'annan abubuwan. To abin tsoro shine yakan kawo haka da na ce maka mabiya su zama irin masu hankalta akan shugabanninsu, su ma akwai. Kwanan bayan an yi wani yama ɗiɗi na cewar za a rusa masallacin Juma'a na ƙasa. Kaga irin wa'annan abubuwan ke kawo wannan.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ko Paparoma John Hall aka kawo shi a ƙasar nan, ya isa ya rusa masallacin National Mosque?
A gaskiya, gaskiya.
Saboda masallacin National Mosque da cocin ƙasa, National Monument Church ɗin na nasu na Kiristoci, da National Mosque na Musulmai, duk wanda ka gani ma'aikaci wacin ma'aikaci ne na fadar shugaban ƙasa, presidency.
Eh, eh. Ƙwarai, ƙwarai.
In dai kana karɓan salary, da presidency kake karɓan salary. Kawai sai wani dan baki da kunu ya zo ya gaya maka wai zai rusa wani abu nan.
To Allah ya kyauta.
A wannan hanyar da aka ci, tsohon minista ne wanda ya tafi, dan uwanmu da muke magana, tunda dai musulunci ake magana ko, shine ya taba wannan wurin.
Musa Bello. Eh, eh.
Malam Umar, ya kamata mu je hutu ko?
Kuma da ya taba wannan wurin shine ya sa maganan mai kuke cewa menene compensation, diya.
Eh, diyya, ƙwarai.
Kuma wannan ministan da ya zo sai ya gani a cikin dama idan zaka tafi zaka ajiye abubuwan da yake ba a gama ba da wanda aka yi ake bukatan a ɗau mataki a kansu. Ya gani ga maganar diya, ya ce a ba mana sakatare ya wannan, ya ce ai gashi gashi gashi. Ya ce to na kafa kwamiti, kai da kai da kai da kai, nan da awa 24 ku kawo min cikakken labari. To ina yan baki da kunun ofis? To irinsu ne suka je suka baku labari kawai sai Daily Trust ta buga.
Aka ce kawai.
Tana buga. To ni a cikin waɗanda suka fi ma damuna a bayanin, akwai waɗanda ban damu da bayanansu ba. Sai wani ɗaya shi ya fi damuna, shine Abdullahi Gadon Kaya.
Yana da kima idona, na san kuma dattijo ne, na kuma san yana da kirki, na kuma san yana da kaifin hankali, kuma yana da karatun da zai yi
Ya bambance tsakanin hagu da dama.
Sai kawai wasu suka dora shi, domin ko da ya zo ya karatu a huɗu ba a wani masallaci, ina ciki na saurare shi. Kuma ni kamar yanzu a ce irin wannan, ta yaya za ka biyo ma wannan? To sai gashi an ma fito da diyar, an fitar da filin tuntuni an ajiye. Shine wannan dalili. Shi da ya kira su ya muna magana da kwamitin shugabanni na ƙasa, ya shi sarkin Bidda ya tsunefe shine yake cewa kaza kaza, ya ce ah to sai ba yi da wani abu, abin da ya gani ne kan tebur. Hasali ma dai ya ce musu duk abin da suke buƙata da ba a gama ba a zo a faɗa mushi zai yi. Wanda koma bayan wancan ya ta karki manta masallacin National Mosque ɗin nan sai da Obasanjo ya gidauniya na ko ka manta?
Eh, sosai.
Ko ka manta? Kai ma ke ma baki manta ba. To sai a ce irin haka ake mana shekara tun 1999. In wani abu kake tunani musulmi ne minista.
Gaskiya.
Wannan dan Borno ɗin nan, me yake da suna, Bunu Sharif, aka yi Abba Gana, Aka yi Malam Nasiru, aka yi wannan Aliyu Modibo, aka yi Alero, aka yi Bala Muhammad Kaura, sannan aka zo aka yi Musa Bello dan shekara 8, sannan kuma yanzu nan kawai a kwana 18 addabi mutane.
Bunu Ko Abba Gana. Modibo. Alero. Allah ya kyauta. Bari mu buɗe layuka domin ba ku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba. Amma kafin haka bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layuka don ku shigo cikin shirin. Ku dakace mu.
Da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma jama'a lokaci ne wanda za mu buɗe layuka domin ba ku dama kuma ku tofa albarkacin bakin ku.
To barkanmu da dawowa. Gama kira na farko, bari mu ji. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barka da shigowa.
Umar Gombe tare da baki guda biyu, zan ce ina muku barka da safiya.
To dan Hausa, dama yau sai da Sardauna ya ce za ka bugo.
Eh, ƙwarai, ya tabbatar da zan bugo.
Kwarai da gaske.
Sardauna na ji daɗi, shi dai ya ce min sun mu wuce hannu ya dakata. Don idan da babu wannan magana babu dalilin da za a yi ta. To amma mun ji daɗin abin da su Sardauna suka yi, tunda sun ɗaga mashi hannu kuma ya dakata, har yana albishir cewa idan akwai wani gyara za a yi. To mu je magana Emefiele da yau na ji shi yau babban bako na mamakin da yake nuna Emefiele bai yi daidai ba. To ina so ya ƙara dubawa duk rashin yin daidai Emefiele da ya yi a mulki, to ya taɓo Buhari ma. Saboda Buhari shi ya faɗi, sannan kuma Buhari ya ce in ana ba cikin kowa ya ce yana faɗa ne. To ina so shi ma babban bako ya mana fashin baki a kan Buhari da duk irin wancan abubuwan da aka yi, kamar yadda ya ce ai Allah ba zai barka ba ka zalunci mutane, mun tabbatar da haka ne. Yau ina Buhari yake? Ya zalunce mu kuma yau babu shi. Kaga shi kenan. Saboda haka ne na yarda da Sardauna ya ɗauko hanya ya biyo, to sai magana da ya kai mashi wanda na je ya kauce ya kasa ba da amsa.
Kamar wacce kenan?
Tambayar da kamar ita shari'a da za a yi yau, menene mace ne da ciki?
A'a, ya ba da amsa mana, ko baka ji ba lokacin?
Ya?
Baka ji ba, ina jin hala.
A'a, maganar shari'a da kace mashi.
To, me ya
Cewa mace ne da ciki ba a san abin da za ta yi ba ko an sani.
Eh.
To sai ai inda ya faɗa maka ai ya kauce da sai ya ce maka ai akwai wani abu da ake sani ga wani lokaci a mace mai ciki. Saboda kafin shi ai in ya tabbatar da babu abin da za a yi, kuma shi ma ai ya ɗauko hanyar. A ya ce kawai Tinubu ne shugaban ƙasa, ni na ce masa ya ce Tinubu ne shugaban ƙasa, ai shari'a haka za ta zama.
Wallahi ɗan Hausa, babu ruwanmu, mu dai ba mu sauka kan layi ba. In ka sauka kan layi sunan ka ɗan Hausa, ba ka wurin nan.
Kafin kotu ta yanke hukunci a Najeriya, za ka ji ɗan jam'iyya ya ce kaza ne za a yi, kuma da tabbata haka za a yi. To amma haka ga sun ya zo gaban talabijin sai ya tsakaya, amma na tabbatar da haka take. Ina muku fata
To muna godiya.
Allah ya shirye ka.
Sardauna ya saurare ka, bari za mu ji abin da zai ce. Assalamu alaikum.
Bari wa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, za tashi lafiya?
Lafiya dan Maliki, ba mu da isasshen lokaci yau muna.
Ai ba ka samu dan jam'iyyar APC ba?
A ba dan jam'iyyar Ba dan jam'iyyar APC ba ne dan Maliki.
Ya mana lokaci. A dan jam'iyyar APC ne. Akwai waɗanda suka lalata mana ƙasar nan irin waɗanda yake kakkarewa.
To suwa ya kare?
Mutanen Tinubu da na Buhari, gara ma na Tinubu muna masa kyakkyawan zato har yanzu.
To.
Saboda bai samu lokaci ba wanda za mu yanke hukunci a kansa. Har yanzu yana girbe sharrukan da Buhari ya shuka ne.
To.
Allah Ubangiji ya bashi dama ya girbe, ya tara, ya ƙone.
To amin. In ya tabbata.
Sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Gaskiya Malam Umar Gombe, sharhin da kuka yi babu sharhin da ya jijjiga ni ya razana ni kamar abin da ya faru a jihar Plateau.
Na'am.
Da ƙwarai da gaske. Ban ji daɗin wannan jin labari ba. Ubangiji Allah ba mu mafita, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya shiryar da mu. Kuma yana mai babban bako ya yi fasalin yadda za a yi a samu mafita a ƙasar nan. Ubangiji Allah ya taimake mu. Lafiya dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To dan Maliki, muna godiya ƙwarai, wannan labari ne mai tayar da hankali ƙwarai, mai jijjiga zuciya.
Kwarai da gaske.
Assalamu alaikum, ga wani akan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka ka dai abu, kaɗan ɗaga muryarka kaɗan saboda yau ka ɗan yi ƙasa.
Masha Allah, to kana ji na yanzu?
Eh, muna jin ka.
To masha Allah, ina ma babban bako barka da zuwa wannan gida.
To yana jin ka.
To amma ya kamata Umar Gombe, abin da ya faru lokaci a ƙarshe, in za ku yi hira da babban bako irin wannan, ku samun yan jam'iyya guda biyu ne kuna gwamawa.
To ba ɗan jam'iyya ba ne shi Hassan Sardauna.
A'a, ai shi wannan ko yaro ne dan shekara 7 zai san ga jam'iyyar da yake zaune. Misali, ka fahimta? Balantana kai dan jarida, ka san mutum lafazi ma mutum lafazi ba zai zaka ce ga inda ya karkata, amma ya kamata a ce ku riƙa haɗa shi ne da wani, ba maki in yana ganin wani ba maki kila ya dan sauka akan irin.
To fito da wani abu da ya faɗa mana wanda kake jin ba daidai ba ne kawai a taƙaice a cikin minti 1.
Kusan abubuwan da yake faɗa misali ai ba daidai ba ne in dai gaskiya kake magana akai. Maganar kaga misali, kaga abin da nake cewa nan gurin misali, kaga kamar in ka ɗauki magana shari'a nan da ake yi gabaki ɗaya, su gabaki ɗaya irin su ban bakon nan gabaki ɗaya, duk alƙalan kotukan nan gabaki ɗayan su dama duk yaran su ne, duk a hannun su suke gabaki ɗaya, sun bi duk abin da suke so a kotukan nan su ne ya musu. Don haka ma ni a tunani na ma cewa wannan shari'a da ake yi, wallahi ban da ƙwarin gwiwa da cewa alƙalai za su yi gaskiya kan shari'a da ake yi, ba dan ba za su yi ba. Ka fahimce ni ko? Ya kamata a ce su wanda ma suka shiga da ƙarar baki ɗaya su yi haƙuri su baiwa Allah cewar su ƙara tarawa a gaban insha Allah. Tun da a yanzu an ga kamun ludayin wannan gwamnatin, dama shi wannan gwamnatin ai ta ce ne za ta ɗora akan inda Buhari ya ɗora. Ka fahimta? Kuma shi laihin talaka ne, laihin talaka ne, duk da wani abin da yake faruwa ai laifin talaka ne, saboda an cinna mashi taliya, ya an cinna mashi taliya da ɗan zani, ya zo ya dangwala mata ƙuri'a. To kaga duk irin wannan abubuwan da ke faruwa, dama ce zai ɗora akan inda ya tashi ne. To fatan ma'anan
To Oga Habu, muna godiya da wannan gudunmawa ta.
Wanda za su taimaki al'umma, ba shugabannin irin waɗannan ba wanda suke zaluntar al'umma. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Oga Habu mai kantin sauƙi, Akwai ƙalubale da ya bayar.
Muna godiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello?
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare? Bismillah.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau, bismillah, bismillah, da wa muke tare?
Kana tare da Isa Idris Balan Bala daga Lagos.
Daga Lagos, Idris Balato, muna jinka, barka da shigowa. Ina jin sai ka rage akwatin talabijin ɗinka, muryarka tana sake dawo mana nan. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Baba, kana magana da Kwamar Nasir Umar Gobir.
A'a, to Kwamar Gobir, kana duniyar nan?
Wallahi Malam Baba, muna nan, jagaba jagaba ya ɓoye mu.
To da fatan iyali suna lafiya.
Allah lafiya kalau, ya jiran lafiya ya kwana ina mu babban bako, barka da safiya.
To yana jinka.
Na kira da farko dan Hausa na ji shi ya fara kira ya zikin. A gurguje Malam Baba, tun da ba lokaci, zan yi sharhi dangane da abin da yake faruwa ne a Plateau.
To da Allah a taƙaice, Gobir, da Allah saboda mu samu mu.
Yawwa.
Eh, yawa.
Wato a gurguje, ni a jihar Kaduna aka haife ni. Na tashi tare, mun tashi tare da Katafawa da sauran yarurruka a jihar Kaduna, kuma an haife ni 1972. Saboda haka a taƙaice zan iya ba da tarihi na zamantakewa a tsakanin Kiristoci da Musulmi a arewacin Najeriya.
Kafin a fara samun rashin fahimta kenan.
Kamun Mahaifina Allah ya masa rasuwa, mu koma gida, mu koma can ƙasar
To Gobir, zan so ka tafi a gurguje saboda yanayin lokacin da muke da shi.
Ya ɗan takaita saboda lokaci, ƙwarai da gaske dan lokaci yana hararen mu.
A gurguje, a matsalolin da ke faruwa a arewacin Najeriya, ba mutum guda za mu soka ba, kamar da shi yadda babban bako ya ce kowane ɓangare yana da nashi laifi.
Haka ya ce.
Amma idan ni ka bi ta tawa ma, zan fi ɗaura ma mu Musulmi laifi, saboda na san lokacin da muke zamantakewa na zaman lafiya kamin a kawo wasu abubuwa na son zuciya ba na musulunci ba a ƙaga a zamantakewa namu tare da Kiristocin arewacin Najeriya.
To ba mu misali ɗaya mana, kamar a Kaduna ana kafa misali da yaƙi nan na Zangon Kataf, wanda kamar aka ce su suka fara.
Ai Kaduna, abin da ya faru, abin da ke faruwa a Plateau, ai daga Kaduna ya taso. Duk wani abu da ka sani mu'assas nashi wanda ke tasowa daga arewacin Najeriya na magana addini, daga Kaduna ya fara tasowa. Kuma a garin Kaduna aka assasa waɗannan abubuwa da suke faruwa. Saboda haka dole mu kafa misali da Kaduna, saboda Kaduna ta fara da farin tun daga faɗan.
Menene laifin Musulmai ɗin ko guda ɗaya da Allah sai ka gaya mana, saboda ana so a gyara ne gaba ɗaya, kamar inda Musulmin suke da laifi guda ɗaya, sai mu tafi zuwa ga mai kira na gaba saboda za mu naɗe tabarman sharin.
Yawa, a laifi a taƙaice, kamar yanzu a lokacin da Nasiru El Rufa'i na mulkin jihar Kaduna, za ka bi har da ta ga malamai masu ilimi, za ka ji suna kausasa kalamai na cewa a share a shata Katafawa, a kashe Katafawa, ba su son zaman lafiya, a kashe, a ƙona Gonin Gora, a yi menene. Malam Baba,
Na'am.
bai dace da musulmi ya riƙa kausasa kalamai na cewa a kawar da wani daga doron ƙasa ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba. A garin Makka lokacin da Annabi ya zo, bautar gumakai ake yi a cikin Ka'aba.
To Nasir Gobir, mun fahimci lallai a saƙon naka. Ina ganin bakonmu zai shafa akan wannan.
Hijira. Har Annabi ya hijira ya koma garin Madina.
Da ranar yankin
Saboda haka
Saboda Nasir Gobir, ina ga za mu sake gayyato ka, za mu sake gayyato ka Abuja musamman, kamar ka taba shigowa wancan lokaci, za mu gayyato ka domin mu tattauna akan wannan matsala mai zaman kanta.
Tara gaba saboda lokacin yana hararan Kwarai da gaske, hakan zai
Amma yanzu dai saboda kurewar lokaci, bako zai dan taba mana akan wannan sharhi da kai, insha Allah sai mu tara. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am.
Umar Gombe, muna muku fata alheri da wannan shiri.
To muna godiya.
Suna na Gwani Sulaiman Idris Mai Zube.
Gwani?
Gwani Sulaiman Idris Mai Zube.
Oh, Gwani Suleiman Idris Mai Zube, barka da shigowa.
Shugaban ƙungiyar alaramomi da makarantun tsangayu na jihar Kaduna.
To masha Allah, barka da shigowa.
Muna babban bako shi mai girma Sardauna, wanda na da ina bibiyan sharhin da yake yi da wani shiri da suke na babban gamo da sauransu. To alhamdulillah, an yi tsokaci akan abin da ya shafi wannan babban masallaci namu na Abuja. Akan abin da ya shafi maganganu da jama'a suka rinka yi. Kamar yadda mai girma Sardauna ya bayani akan cewa lalle adalci shine yake tabbatar da duk wani abu da ya shafi zaman lafiya.
Haka ne.
Ko ba ka san mutum, to kai mashi adalci akan abin da yake an ɗora mashi nauyi a kai.
Haka ne.
Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Gaskiya ne.
Wannan bawan Allah, akwai mutanen da bai kamata a ce su fito su yi maganganu akan abubuwan da yake faruwa ba saboda ba su da masaniya a kai. Amma sun hau turban kawai raɗe-raɗi, ba su da yaƙini a kai, suka fito suka irin wannan maganganu. Kuma irin wannan abu yana haifar da rashin zaman lafiya, kuma yana haifar da rashin jituwa da Allah ya haɗa mu mu zauna tare. To wajibi ne akan malamai su rinka fitowa suna wayar da kan al'umma akan haka.
Haka ne.
Sannan kuma duk inda kake da mutum, ka yi mishi adalci. Wannan adalci shine zai tabbatar da duk wani abu da aka sa gaba a kai. Muna muku fata alkhairi kuma.
To.
Muna godiya.
Gwani, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka a taƙaice.
Saka da alkhairi.
Eh, to kaji an ce lallai gwanin ne. To ina ga iya lambobin ko wayoyin da za mu iya ɗagawa kenan a cikin wannan shiri. Kamar yadda kace ɗan Hausa zai bugo, ya bugo ya ba da kuma ƙalubale. Ga Habu mai kantin sauƙi daga Dabai, shi ma ya ce ya baka jam'iyya ma, ya ce kai ɗan jam'iyyar APC ne. Sannan akwai wasu kiraye-kiraye ko ɗan malikin Pero daga Bauchi, shi ma ya ce mun kawo ɗan jam'iyyar APC. So me zaka?
To na farko dai, kamar shi ɗan Hausa, na ce maka zai bugu ai ya samu dama a matsayinsa na ɗan kishiya, wanda shi riƙonsa sai mai haƙuri. A duk abubuwan da na faɗa, burinsa kawai sai na zagi Buhari. To ba zan zage shi ba, saboda ni bai man laifin da zan zage shi ba. Kuma shi ya kasa tuna cewar sanda ake wannan tsitsitsi din na kan kuɗaɗe na cashless policy, mun ce a nan wurin ba a yi mana adalci ba. Rashin adalcin an yi shi lokacin zaɓe. Da an yi shi ba lokacin zaɓe ba, ba wanda yake neman kuɗi ai. Saboda siyasan duniya ba na Najeriya ba, ba yadda za ka yi siyasa ba ka da kuɗi.
Kuɗi, gaskiya.
Ma'ana ko a America ne, sai ka yi irin su billboard, ka yi banner, ka yi riguna, ka yi face cap, 'yan makaranta a jami'o'i da gari da shauransu. A nan wannan mun ga ana raba kayan abin nan abinci a gidaje na Trump lokacin da ake takara. So saboda haka ba wanda zai ce maka za ka yi ba babu zaɓe, to sai babu kuɗi zaɓe sai zaman toto. Wannan neman kuɗin sai ya sa 'yan siyasa da manya suka janye kuɗin gabaki ɗaya. Mu talaka sai ka je ka wuni naira 10, 20 tafi ƙarfinka, baka ma iya shiga banki. Ɗaya kenan. Na biyu, wayancan da suke zargina da Dabai da shi dan malikin Bauchi yana suna magana ne dan jam'iyya ne.
Pero,
Wannan shiri ne na fashin baki akan harkan menene na jarida, sharhin jaridu na safe.
Sharhin
Shi ma yana iya zuwa ya faɗi ra'ayinsa idan tunaninsa siyasa ake yi a nan wurin. Amma abin da nake faɗi shine sani cewar ai ka tambaye wani, ka tambaye shi Dabai, sai ya miƙe ya ce maka ai alƙalai ma duka suna tare. To da in Atiku ne aka faɗa a gwamnati a baya, yanzu ake cikin kotun nan, ko kuma Peter Obi, still zaka faɗi cewar alƙalan nan suna tare. To su alƙalan nan ma'aikata ne, koransa zaka yi? Dole ne wanda ya zo ka ce wa mijin iya baba, baka da yadda zaka yi.
Balle ma shi Peter Obi ai an ci bai da bakin cewa ma alkalai ba su da adalci.
Ka gani? Saboda akwai dalilai masu yawa a ciki wanda kila alƙalai na nan ko 'yan uwansa ma ko abokansa. To amma abin da nake so su sani shine shari'a dai muna fatan idan ta aka yi, Allah ya sa abin da aka faɗa shine zai zama alheri wa 'yan Najeriya da Najeriya baki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Allah ya sa.
Kuma waɗanda duk Allah zai ƙara danƙawa amanan jagorancin Najeriya, Allah ya sa su ji tausayinmu, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya musu mafita inda ba mafita.
To amma tambaya ɗaya da zan yi maka kafin mu rufe tabarmar shirin, me yasa yawa yawan mutane suke danganta ka da jam'iyyar APC ne? Ka taɓa kula da?
Na sani, saboda ni ina wa gwamnati adalci ne. Ai wasu ba san gwamnati ba. A kallon a jarida, a TV, talabijin ko rediyo suke jin gwamnati, ba su san gwamnati ba. So idan ka san gwamnati, ka san me yake akwai kyansa daga farko, sai ka ɗauka daga gidanka. Idan kana da 'ya'ya da mata, kana cefane, kana bayarwa da shauransu, to sai ya zamanto ko kana da wadata, sai wani ciki ko wata ciki sun ce ka fi son wance, ko kuma 'ya'yanka wani ya ce wani kaza. Shi kuma ba ka raba Ubangiji da ɗorawa bawansa a wani abu ɗaya. Ina iya jin ina son Khadija saboda ta fi man ladabi, ta fi man in za dawo, a daddy sanda zuwa, a daddy za ka da fita ne, a dawo lafiya daddy, na bata ₦2, daddy na gode, Allah ya kara arziki. Kai da kake babba, he in baka, daddy a lafiya, dawo lafiya.
Gobe ka ga.
Kai baka ganni ba, na dawo, a daddy sanda zuwa, wai ma da na ce maka ba ganni ba. To ya ba zan so ta ba fiye da kai? Ai dole ne. Dan adam inda yaro ya tsinci sile na yake saunan tunawa. To wannan abubuwan da nake faɗi, ba ina faɗi ne domin ina son ko APC fiye da kowa mai ba ne, a'a, akan gwamnati ake magana. Idan da an zo bajewar siyasa ce, idan ina PDP ko ina APC, sai in faɗi abin da kawai jam'iyya ta nake so in faɗa akan ta. To nan ba akan jam'iyya ba ne. Na yi magana akan alkali, na yi magana akan malamai. Ni ba musulmi ba ne? Ban san haƙƙin musulunci ba? Kuma ni ko da aka yi magana na cewa wanda suka yi magana manyan musulmai, malama ne ba su wanda suka fi ɗauka man hankali shine wanda na san shi, ina da yana da mutunci, ina girmama shi, ina san shi a raina. Kai wasu ma suna cewa ko ni dan uwansa ne. Duk wanda ya san Abdullahi Gadon Kaya, in ya gani zai ce min, "Wai kai dan uwan Abdullahi Gadon Kaya?" In ce wallahi dai bahilatani ne wanda iri na ne, baya jin hilanci. To amma ba wani abu ne. Saboda haka ina san shi. Kuransa dama ba zan iya hana shi kuskure ba, amma kuransa kure na ne, nakan ji ba daɗi. Amma wai dan ka ce Ahmad Gumi ya ji kaza, me zai sa ya dame ni? Ai dama yana yi, bai bar Buhari ba, bai bar wani ba, bai bar wani ba. Abin da ya faɗa in ya zo kansa yake yi gezau, baya jin komai, abin da ya ga dama yake faɗi ba tare da tunanin al'umma na kawai binsa ba, ko kuma su suna tunanin sai abin da suka faɗa shine daidai. To shine bana so a yi a ɗauka cewar kana iya yi. Ai Sardauna ya faɗa, shugabanci baka iyawa, baka gamawa, kuma ba a yaba maka. Saboda haka kaga ƙarshe addu'ar shine kada Allah ya sa a yi faɗuwan ɗan tasha. Wannan shine kada a yi zo ba a cimma buri ba. Amma idan aka ba a cimma buri ba.
To yanzu ina da abin cewa a nan. Yanzu ina so ka raba, ya ake ce raba faɗa ake cewa ko yaya ne, gardama. Ka faɗa mana, ka kuma faɗa ma 'yan kallo yanzu nan a wani ɓangare kake, kana da ra'ayinka, ɗan Najeriya kake, PDP kake ko APC kake ne ko LP kake ko ina ne, muna so mu sani ra'ayi ne.
Ni ɗan ƙasa ne. Idan na tashi zuwa zaɓe, akwai ɗan wani abu da ake yi a sakaye domin an yadda cewar ina da yancin yin zaɓe ba tare da kin san wace jam'iyya na zaɓa ba.
Ka danna. Ba dai zai faɗi ba kenan.
Saboda haka ra'ayina tana nan akan inda nake.
To masu kallon mu dai yana nan ya fa ɓoye, ya iya faɗi.
To masu kallon mu, ina jin duka duka aya mu kuma ja linzamin shirin.
Wannan baba na wani
To a madadin shi bakon namu ne, wato Hassan Sardauna, wanda muka tattauna ko ya mana fashin baki a cikin shirin namu ne, sai kuma abokiyar aiki na, wato Khadija Mahmud, da kuma wato sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kanka, musamman Pamelarin da kuma a Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard har ila yau kuma ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani shiri na ƙarshe a wato cikin mako, wato Juma'a Haji babbar rana. Da fatan za mu wani lafiya. Ma'assalam.